Alamu na nuna Sadiq Sani Sadiq ya fi kowa ɓallo ruwa kan wannan takaddama. Domin kuwa ya kasance ɗaya daga cikin jaruman da duk wani kwatance da malaman ke yi na raye-raye da cakuɗanya da mata da sauransu ba lallai ya tsallake ba. Kana ya raddin da ya ɗauki hankali, musamman da ya ce yana fata ya mutu yana fim, ya kuma tsaya a gaban Allah a matsayin ɗan fim. Wannan yasa ake ta yi masa raddi, wasu kuma na zaƙulo wasu abubuwan da Sadiq ɗin ya yi. Suna yi masa izina da irin abin da yake tunƙahon tsayawa a gaban Allah a matsayin mai yi.
Wai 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 wai, akwai kallo ranar gobe kiyama, kallo mai yawa. Wato banda dai.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Shi kansa mai gayya mai aikin Dr. Idris ya yi martani ga Sadiq ɗin bayan ya yi wannan furici na dawoma yana fim da fatan tsayawa a gaban Allah a matsayin ɗan fim. Biyo bayan jawabin Adam A. Zango da wasu ke ganin ya goyi bayan malamin da ya kalubalanci 'yan fim ɗin, inda ya tabbatar da matsalolin da ke cikin fim, ya kuma nemi 'yan uwansa da su gyara. Ibrahim Sina na yi masa martani da cewa gaba ɗaya ya sauka daga layin maganar da ake yi, inda ya ƙara da cewa su Adam A. Zango su suke yin fim ɗin, su ya kamata su gyara, kuma su mata suke gani su fito su biyo su, amma su tsoron su ma matan suke, dan ba a saka sa wani ɓangare sai na barayi da zai sa matan suna tsoron su.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana naku har kullum Ibrahim Sinana. To yau magana ta da na fito zan yi ne akan ɗan uwana ƙanina abokin sana'ata, wato Adam A. Zango. Dan na tashi da safe ne crossing ɗin wani bidiyo nasa da yake wasu bayanai, wanda bayanan da yake ma bayanan nasa ma ba akan kadamin da muke magana yake yi ba. To dan uwa Adamu, mu fa ba wai mun ce dan an ba mu shawara muke wannan babatin ba fa. Ai ko mutum ya ba da shawara ko kar ka ba da shawara, kai kanka ka san in kai mai kyau ka sani. Kai kanka ka sani. Kuma babu wanda zai fito yau ya ce mu gyara, mu kasa gyarawa. Wallahi. Duk mutumin da zai yi kuskure a ɗora shi akan kadami yayi kuskure, ya ƙi ganewa, ya ƙi yadda yayi kuskure, wannan jahili ne yayi. Kuma duk maganganun da ma kake yi, mu ba akan ire-iren mu ba ne. Kamar ina so ka saurara, ka je ka ja ki duba topic ɗin malam, abin da ya faɗa akan yan fim. Shine dalilin da ya sa Musubahu Ahmad ya fito, Al'amin na Kaduna ya fito, ni Ibrahim Sinana na fito, da ragowar iri-irinmu suka fito suka yi bayani, suka maida martani akan abin da ya faɗa. Ya ce kakaf yan fim babu mai addini. Kaga that means mu kafirai ne. To kuma kai ka yadda kana musulmi, babban malami ya fito ya ce kai kafiri ne, baka fito ka ce ba haka ba ne? Kuskure dai ka san kana yi tunda kai ba masumi ba ne. Ba wanda zai ce baya kuskure. Kuma mu wannan harkar da Allah ya ɗora mu a kanta, kullum roƙon mu Allah, Allah ka kawo mana abin da ya fi alkhairi a rayuwar mu. To kai kuma kai Adamu ka fito kana cewa in za mu gyara mu gyara. To ai ba mu za mu gyara ba, ku ne za ku gyara. Domin ku ne yanzu take yi da ku, ku ne yara a harkar nan, ku kuke da farin jini, ku kuke da citta a hannu, kuke fina-finai, kuma ku ne 'yan matan suke gani suke fitowa. Mu da 'yan matan ma tsoron mu suke ji. A fim ɗin ku ba mu role ɗin da 'yan mata tsoron mu suke ji. In mun fito waje suka gan mu su ji tsoron mu. Dan ni yanzu ka san ni dama rawa da waƙa kuma ai taku ce. Kai mawaki ne, kai ɗan fim ne. Yarinya za ta ganka ta bujuro ta tuwo saboda kai. Sai ka fi ƙarfin zuciyarka, duk da na san dai kana ƙoƙari daidai gwargwado. Amma maganar da kai ne kwata-kwata sai na ga ba mahamlin da muka tsaya kai maganar ba. Tunda mu muna faɗa ne akan cewa an ce mana ba mu da addini. Ba muna faɗa ba ne akan wai dan an ba mu shawara ba mu ɗauka ba. Wanda bai kai malam ba ma, in dai ya ga kuskure a tsakaninmu ya faɗa, wallahi sai mun yi amfani da shi. Kuma ina son duniya ta sani, duk wannan kuskuren da ake cewa 'yan fim suna yi, ba fa a cikin fim suke yin sa ba. It is a personal life na mutum ko na wata. Wanda kaga ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba. Ba za ka ce wadan kana so ka kyautata wa duniya wai saboda kana so ka kare harkar fim, duk inda ɗan fim ya yi ko 'yar fim ta tafi za ka bi ta a baya ka ga me za ta yi, in za ta yi abu mara kyau ka ce kar ta yi. Wala ba ka yi saka wannan ba. To kai naka aikin fa. Amma kullum in aka zo taro, kullum malamai muke kawowa su faɗakar da mu, su daɗa ɗora mu akan ƙadami na fim. Yanzu izzar su na wannan yaron Lawan Ahmad, me baya nunawa na zama lafiya, ka zama mai hankali, ka zama adali a duk inda aka ɗora ka. Ka gani? To mutane sun mana ca. Dama mu na sake faɗa, na daɗa faɗa. Duk abin da zai zama sharri to an fi nuna namu. Amma alkhairin da muke ciki ba za a gaya mana ba. To kai Adamu ka zo kana cewa laifinmu ne mu gyara, mu gyara. To a'a, ni wallahi tallahi wannan magana da aka faɗa ina kan kadamina, ni ban yi laifi ba. As long as ka ce ba mu da addini, ni har gobe na ina challenge din wannan maganar. Amma in dai magana ce ta cewa shawara abin da kuke yi ko kuma abin da ake a fim ya kamata a tsaya a duba a gyara, to wa zai ki gyara in dai ba tsinanne ba? Ni maganar da malam ya faɗa yake cewa a duk 'yan fim babu mai addini, ni akan ta nake ba zaune ba akan wai baraka ta fim ba, waye waye baraka ta fim. Ku za ku gyara, ku kuke yin fim. In kun gayyace mu ma fim, iyakacin mu ku ɗora mu a cikin daji, mu kun fa ba mu rol ɗin barayi ko fashi Ko kisan ko zalunci. Shi yasa kaga ma mu matan ba ni ba taba sa wata afin ba. Saboda muni ba ma waje na ni ba zan ma bata ma sha'awa a fim ba ta kalle, ba zan ma bata sha'awar a fim ma har ta ce ta biyo ni ba. Yawwa, ni ba ma zan bata wannan sha'awar ba. Saboda ba dan komai ba, saboda ni mutum ne wanda nake harka ta in ayya wanda nake samu, amma ku kuke yin fim. Ku ne matsayinku na 'yan fim, ku ne jajayen wuya a cikin fim. Wa'annan matan ku suke gani su zo fim, duk da dai na daɗa faɗa kana yin daidai naka gwargwadon. To don saboda haka Adam A. Zango, wannan magana taka da ka faɗa, wannan magana taka da kake yi, wallahi ba akan huruminta muke ba. Kuma Musbahu Ahmad, Alamin da dai ragowar irin mu duk ba akan wannan magana suka yi ba. Dan Allah dan Annabi, in za ka yi magana ka tsaya ka duba, ka hankalta, ka fara sauraron topic kafin ka bada reference. Dan na san wannan topic din yanne kai wannan bayanin a da na crossing din bayanin ka, na san baka saurari malamin nan sosai ba, baka saurari topic din sa from A to Z ba. Wannan gyara ne ga mu yan fim gaba ɗaya. In kai wannan magana Adamu, to ina mutanen da suka fito suna bakin ɗinmu suna cewa abin da aka faɗa a kanmu bai daidai ba, kai kuma ɗan fim ka fito ka ce wai ka nuna duniya kenan abin da aka faɗa a kan kanmu daidai ne kenan. Mu ba ma ƙin ɗaukar shawara, duk wanda zai kaga ya ƙi ɗaukar shawara jahili ne. Na gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa wannan sako ya isa mu Adamu, kuma Allah ya sa mu gane, kuma duk mu mai son ya ba mu shawara ƙofa a buɗe take. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, Allah ka sada mu da sayyidina Rasulullahi, Allah ka shirye bayan mu, Allah ka kawo zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ka sa wannan zaɓe da za a yi, Allah ka zaɓa mana shugaba na gari, Allah ka zaɓa mana wanda zai ɗaukaka musulunci, Allah ka zaɓa mana wanda zai kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, dan darajar sayyidina Rasulullahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mai magana naku Ibrahim Sinana, nagode.